بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Kamar yadda aka sani, a shirin baya da ya wuce wanda muka yi tare da wanda yake gabatar da wannan shiri, Gwani Muktar Alhafizi, ya yi mana bayanai masu yawa akan yadda tsangaya take a wajen ba da hanyar ba da tsaro, kuma ya yi gamsasshen bayani wanda na tabbatar masu kallo sun gamsu da wannan bayani. To lokaci ya cin mana ba mu ƙarasa abin da muka ɗauko ba, amma yanzu insha Allahu za mu ɗora. Gwani, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To Gwani, za mu fara ne yau, za mu ɗauko shirin da maganar tsangayu na zamani da kuma waɗanda suke na gargajiya. Idan na faɗi haka, ina nufin akwai makarantu da aka zo da su na zamani na tahfizul Qur'an da kuma tsangayu naku na gargajiya. Waɗannan makarantu guda biyu, ko kuma in ce ita wannan tahfiz, ita ma tana cikin 'yan tsangaya ko kuwa daban take?
Haka ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
sallallahu alaihi
Wato ɗan gyara da zan yi a tambayar shine tsangayu na gargajiya, sai ka ce tsangayu na asali.
To tsangayu na asali, ba na gargajiya ba ne
kenan. Gargajiya ba. In aka ce gargajiya sai ga an shiga wani abu daban haka misali. A wata ran nake kira ga gwamnati, nake cewa ya kamata gwamnati, afuwan kafin in shiga amsa tambayar ka.
Na'am.
Nake cewa ya kamata gwamnati idan ma bata yadda tsangayu addini ba ne, ko kuma a ita ƙasar an gina ta ba za ta taimaki addini ba, to da za ta dawo ta kalle ta a matsayin gargajiya. Kamar yadda ake masarautun gargajiya, ake taimaka musu, ake ware musu kuɗi, ake musu kaza, mu ma ai mana haka mana.
Ko da ba a kalle su a matsayin addini a kalle su a gargajiyance, tunda dai mutane ne kuma 'yan ƙasa ne.
Yawwa, da kakanni
Haka ne.
So wannan shi, to amsa tambayar ka shine akwai bambanci tsakanin tsangaya da kuma makarantu da ake buɗewa na tahfiz. Ita tsangaya kamar da kowa ya sani, kowane mutum yana yin karatunsa shi kaɗai. Ma'ana gwargwadon fahimtarka, gwargwadon ƙoƙarinka. Ita ko tahfiz za a iya haɗa yara 50, 100, sama da haka a aji ɗaya. Ana koya musu guri ɗaya, ana musu ƙari su sauka tare. A yi musu walimar sauka gaba ɗaya. Kaga akwai bambanci. Bambanci na biyu shine ita tsangaya, duk inda ka ji an faɗi tsangaya to dole ka tunano karatun allo. Za a rubuta a allo, mutum ya rubuta tun daga babbaƙu har zuwa farfaru har zuwa dai ya rubuta da kanshi har ya satu da sauransu. Kaga wannan ma bambanci ne. Bambanci na uku, ita tsangaya tana ƙunshe da wato almajirai wanda ake kawo su iyayensu daga wani gari su turo su su kawo su. Ita kuma tafi za ka samu duka 'yan gari ne suke, in sun gama kuwa tashi tafi gidan iyayensa. Don haka akwai bambanci. To amma duk asalinsu ɗaya ne kuma manufarsu ɗaya ce. Asalinsu ɗaya ne, abin da ya sa nace haka saboda mafi yawanci malamanmu da suke karantar da karatun tsangaya su ne kuma suka juya suka koma karatun tahfiz. Amma wannan ya faru ne sakamakon juyawar zamani.
Zamani.
A baya, ɗan shekaru baya kaɗan da suka wuce, sai ya zama yara suna wato kamar ɗaukar allo a matsayin kamar wani abu na ƙauyanci. Haka kawai. Dan bana mantawa akwai lokacin da za ka ga idan aka ce mutum yana makaranta allo ko yaro na makaranta allo, sai ga yara a junansu suna mashi kallon kamar kai baka karatun boko, baka kaza, baka kaza.
Haka ne.
To duk kuma wannan yana faruwa ne sakamakon yaƙar tunani da ake na yara a makarantun boko. Ana nuna musu wannan shine yafi komai muhimmanci. Duk wanda baya wannan ba zai waye ba, ba zai kaza, ba zai kaza ba. To sai aka ga cewa yara Mafi yawanci ba su cika son zuwa makarantun allo ba.
Su ɗau allo
Su ɗau allo ɗin nan su tafi, musamman 'yan mata za ga su ma sai ga wata ma in ta sa in iyayenta sun matsa sai ta yi allon, sai ga ta rufe shi da hijabi.
Haka ne, tana kunyar a ganta da allo.
Kamar tana jin kunya ko kuma tana ganin kamar wani abu ne na da da sauransu. To wannan sai ta sa muka fahimci cewa ana yin asarar hafizan Alƙur'ani, ana yin asarar masu ƙoƙari. Sannan abu na biyu, sai aka fahimci yara idan aka sa musu uniform suka je makaranta da sabon kaya, suka ga yara iri ɗaya bai ɗaya, wani abin yana burge su, yana ƙara musu ƙwarin gwiwa. To wannan ma sai aka ga cewa to bari a yi wata hikima. Ai manzo Allah sai al-hikmatu dalatul mu'min ko aina ma wajadaha akhadha. Ita hikima bataccen kayan mumini ne. Duk inda ya ganta tashi ce kawai sai ya ɗauka.
Haka.
To sai aka ce to bari a yi modernizing. Sai aka ce to shikenan a zo a yi uniform. In aka yi uniform sai a yi aji. In aka yi aji sai a haɗa yara guri ɗaya. Amma me za a koya musu? Karatun nan da ake koya masa na allancin shi za a yi masa a nan.
To irinsa dai shi za a yi
Irinsa dai ba wani bambanci. Wanda alhamdulillah ni ma ina daga cikin wanda muka yi irin wannan tsarin.
To, makarantar ku kenan.
Wanda a makaranta Ta mahaifina. Da na zo lokacin na tafi karatu haka, kamar yadda aka tura mu gabas muka yi karatu muka dawo, sai na tarar makarantar ta yi baya ba ɗalibai. Sai na ga to me ya kawo haka? Da na yi bincike sai na gano mutane ne ba su cika son su ɗauka allo ba. Na ce to bari mu yi wani tsari kawai, sai na bugo form, na ce to da yanzu wanda yake son ya shiga makaranta mu buɗe tafis, na sa sunan malam. Shikenan sai aka fara kawo yara. Wallahi abin mamaki, da yaran da suke makarantar ta allon ba su ci ƙwaya 50 ba. Amma da muka yi wannan tsarin, muka fidda uniform, muka sa sai an sai form, sai an cike, sai an yi kaza. A shekara ɗaya sai da muka samu ɗalibai sama da guda 500. To kaga wannan 500 ɗin ka auna, da ba a wannan tsarin ba, ba za su zo ba.
Da ba za Haka ne.
Idan ba su zo ba, za su tafi iya ƙila boko kawai za su yi zalla.
Haka ne.
Ƙarshe kaga sai su tashi ga ilimin boko ba na addini, ba komai.
babu kuma na ba Qur'ani.
Wanda wannan abin shi yake wahal da mu a yanzu.
Haka ne.
Sai ga shugaba ya kai matsayin gwamna ko sanata ko waye, amma kwakwalwarsa empty ce in ban da yes da no.
Bai san ilimin addini ba.
Sai lissafi, tarawa, ɗebewa, kwashewa. Shi yasa aka ba su dukiya
Sai su tara su ɗebe su kwashe.
Abin da suka koya kenan.
Kana ganin da an yi karatun Alƙur'ani.
A ai aka samu wancan foundation na karatun Alƙur'ani za a samu sauƙin abubuwa. So a taƙaice dai amsa tambayar ka, ita a makarantun tafis ya ce ga makarantar tsangaya. An gane ko? Ita kuma makarantar boko jika ce ga makarantar tsangaya.
To amma gwani, idan masu kallo za su iya tambaya su ce wacce ce tafi a wannan lokacin, da ita waccan ta asali ɗin da wannan wadda aka zamanantar, wacce ce aka fi samun Ƙur'anin yadda ya kamata?
Ai wato abin da yake faruwa shine ita waccan ta asali wadda ake karatu da allo, in dai kana son mutum ya samu hadda Alƙur'ani cikakkiya, ya san duk wani lungu da saƙo na Alƙur'ani, ya san kowane irin nau'i za ka zo da shi Alƙur'ani, ko yana bacci ka tashe shi ya maka, to sai waccan ta allo.
Ta asali kenan.
Ta asali. Amma idan kana son saurin ai sauri a sauka, to sai wannan ta tafis.
To an fi saurin sauka.
An fi saurin sauka.
Amma wancan an fi samun Ƙur'ani.
A wancan an fi samun a dandake karatun. Sannan abu na biyu bambancin shine idan wancan ya karatu a allo ya haddace Alƙur'ani, wancan kuma ya karatu a Ƙur'ani da Ƙur'ani a Islamiyya ya haddace Alƙur'ani, to sai ka ce kowanne ya dakatar da tilawa da taƙara ya shekara ɗaya ɗaya misali nake bayarwa. To insha Allah in aka shekara ɗayan nan, wancan zaka samu tilawar shi tana nan gadagau, amma wancan in an yi sa'a a samu 30.
ba za a same ta ba.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Saboda in kana karatu, duk mai hadda Qur'ani ya sani, kana karanta Alƙur'ani ko rufe idon ka kai kana yi, zaka ringa kallon rubutun A allon zaka ringa ganin shi a zuciyarka.
Allon nan naka. To.
Ka ni wani lokacin ko gyara malam yayi min, to wannan gyaran in na zo gurin sai na gan shi a zuciyata, ina ganin shi. To saka in ka sa allo a gaba kana biyawa kana biyawa, sai ga shi yasa zaka ga daga cikin malamai ma namu na tsangaya suke cewa idan kana son haddaka ta zauna, to in kana rubutu da Qur'ani iri kaza, to kaka canza Qur'ani. Misali akwai Qur'anin Abdullahi Yassar, akwai Abdullahi Qur'anin Sharif Bala. To in kana da na Sharif Bala, to ya zama da shi zaka rubutu, da shi zaka yi takara, da shi zaka yi komai, kakka canza. Wannan yana taimaka maka wajen zaman haddaka. Amma idan kana yi da wancan kai da wancan kai, to wani lokacin yakan baka rauni. To kaga kenan in ka duba akwai bambanci.
Haka ne.
Abin da yasa kuma nace ita ce ya, wancan kuma nace jika, saboda ita wannan Qur'ani ake yi, ita ma wannan Qur'ani ake yi, amma wannan ita ce ta haifi Ta tafis.
Haka.
Shi kuma boko abin da ya sa maka ce jika ne, saboda shi ma ilimin bokon ai ya zo a cikin Alƙur'ani. Dan manzo Allah sallama a zamanin sa ya ware wasu daga cikin yaran sahabbai, ya kai su wajen wani daga cikin mutane ko suka koya musu wani ilimi wanda ba na Ƙur'ani ba ne, ba kuma na addini ba ne, a ilimi ne na zamantakewar rayuwa. To shi daga cikin malamai suke cewa kamar boko.
Shine dai kamar boko ɗin. Eh, haka ne.
Tunda ai shi boko abin da zai koya maka ilimin sana'a.
Eh, haka.
Ka san zamaninka, ka san rayuwarka, to kuma duk wani addini ya yarda da shi.
Haka ne.
So abin da ke faruwa yanzu sai ya zama wato kamar a ce kai ne kana da gida, kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da taɓa kunne. To sai ka hana 'ya'yanka abinci, sai ka ringa ba jikokinka da taɓa kunnenka. Shine abin da gwamnati take mana yanzu.
Yanzu shine abin da gwamnati take
Ai mu ne 'ya'yan. Sai ta hana mu, sai ta ƙi ba jikokinta.
Sai take ba jikoki.
So wannan shi ne. Kaga dai a taƙaice za mu iya cewa abu ɗaya ne, ɗan bambancin ba shi da yawa.
A shirinmu na baya ka yi kira ga gwamnati. Nan gaba ma za mu so za ka ƙara kira ga gwamnati, saboda kamar yadda kuke faɗa, Alƙur'anin ya ce tunatarwa tana amfanar da mumini. Za mu samu lokaci kai cikakken kira ga gwamnati, musamman sababbin gwamnatoci da aka kafa na jihohi da majalisun dokoki da na tarayya da kuma sanatoci da kuma shugaban ƙasa akan wannan. Idan muka koma wata gaba, gwani, za ka ga wani abu da yake ba da sha'awa, amma ba a san me ya jawo haka ba. Za ka samu akwai 'yan ɗariƙa, akwai waɗanda suke layin kamar Izala a addinance, kamar da 'yan Shi'a, za ka ga akwai rabe-raben haka a addini. To amma makaranta Alƙur'ani ba ka iya gane wannan in gwanaye suka haɗu, ba ka iya gane wannan ɗan ɗariƙar kaza ne, wannan ɗan Izala ne, Ƙur'anin kawai ake sawa a gaba. Me ya jawo haka?
To shi Alƙur'ani kamar yadda aka sani, wato sifa ce ta Allah. Shi yasa da yawa za ka ga wanda ya samu Alƙur'ani, idan dai ba Allah ya taimake shi ya taso da wato tarbiyya ta sufaye ba, ko kuma ya taso ya samu ilimi na addini ba, to za ka ga yana da ji da kansa, baya yadda wani ya shugabance shi. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ga duk wata ƙungiya ta hafizan Alƙur'ani irin namu suna samun ƙalubale, saboda kowa ji yake shi shine, ba zai bi wani ba.
Abin da kake da shi ina da shi.
Yawwa, to siffa ce ta Allah, shi sa mu ba ma mamaki da muga irin wannan. Amma idan mutum ya shiga sufanci ya samu ilimin tazkiyatin nafs, sai ya gane cewa ai ba wani abu ba ne. Dole ne ka bi na gaba da kai da sauran abubuwa irin wannan. To wannan shine yake sa wannan ka ga masu Alƙur'ani muna so ce muna da wannan izza ɗin.
Ɗan jin kan izzan nan.
Mafi yawanci gaskiya, amma akwai wanda za ga ba su da wannan. Abinda kuma yake kawo haɗin kan, saboda kamar yadda na faɗa, shi Alƙur'ani sifar Allah ne, to duk wanda aka ce wannan mai Alƙur'ani ne, alaramma ne, to wannan abin ake kallo. Saka ɗan Izala ne, ɗan Ƙadiriya ne, ɗan Tijjaniya ne, ɗan Ƙur'ani ne, ɗan waye, babu ruwanmu da wannan. Yanzu misali a ƙungiyarmu da muka yi ta Murya 'yan Tsangaya, daga cikin muƙaman da muka bar akwai waɗanda wasu 'yan Shi'a ne ma, wasu kuma 'yan Izala ne, mu kuma 'yan ɗariƙa ne, kuma haka muke tafiya. Kuma ba ruwanmu da wani bambanci, saboda me? Ko Ƙur'ani muke kallo. Allah ya ji kan Khalifa Ishaq Rabiu, Allah ya jaddada mashi rahama. Idan ka je gidan shi zaka yi mamaki. Kaga shine khalifan Tijaniya, amma wallahi idan muka je gidan shi wani lokacin wani karatu ya kai mu, ba za ka ƙirga adadin 'yan izalan da suke dabdala a gidan shi ba. Kuma baya bambantawa, duk wanda zo, saboda kawai Qur'ani ake kallo. In dai Qur'ani ne kai ka haddace, to ka zo kai dan uwana ne. So wannan shine abu shi yasa nake ganin da a ce za a bi usulubi yanda masu Alƙur'ani suke, Qur'anin kawai ake kallo, to da a ce za a dawo mutane gaba ɗaya a kalli addinin, to shi ma da an samu haɗin kai. Saboda shi addini shine asali. Duk wani wancan shi ɗan Izala ne, wancan ɗariƙa ne, duk wannan reshe ne. Za ga ba saɓani wajen sallah, iri ɗaya ake yi. Ba saɓani za a je aikin haji, waje ɗaya ake, umara waje ɗaya ake yi, Qur'ani ɗaya ne ake karanta, kiran sallah iri ɗaya muke. Kawai wasu abubuwa ne, wane ya yarda da kaza, wane bai yarda da kaza ba. Kuma wani abubuwan da ka yarda da shi, wanda bai yarda, zaka samu ba za su hana ka shiga aljanna ba. Shi wancan ya yarda cewa za ka yi iya nuzuri, za ka yi wata ibada domin Allah, wancan kuma sai a shi bai yarda ba, shi biɗa ce, sai ka rabu da shi. Ina fata an fahimta. To da ce za a dinga koyi da masu Alƙur'ani, a kalli asali, kawai kowa ya kalli addinin. Ai annabi ɗaya ne, addini ɗaya ne, sallah ɗaya muke, Qur'ani ɗaya ne, to shi kenan sai ga haɗin kai ya samu.
Akwai a nan gaɓar, akwai kamar yanzu in ka kalli zamani ya zo da harka ta kafafen yaɗa labarai na zamani, za ka ga ana ta karatu Ana ta faɗa ma a irin wannan ɓangarorin, irin waɗannan firƙa na addinin, zaka ga ana ta rigingimu, amma ba za ka ga yawancin masu Alƙur'ani wanda su suke ɗauke da abin da yake shine addinin gaba ɗaya, ba za ka gansu sun zo suna ƙoƙarin, ko da ba su shiga wannan faɗan ba, ba za ka ga sun zo suna ƙoƙarin shiga irin wannan kafafen yaɗa labaran na zamani don nuna mutane ga hanyar su ma da suka bi suke zaune lafiya da junansu ba. Sai ka ga sun bari ana ta wannan faɗa, kuma wanda su ne ya kamata a ce sun shigo sun yi wannan.
Wannan gaskiya. To gaskiya wannan ne abin da nake gani kira ya kamata mu yi, musamman ga su alarammomi da masu makarantun Alƙur'ani, ya zama ana samun wato tarbiyya tun daga tushe, grassroots. Misali, tun yara suna ƙanana a nuna masa mahimmancin haɗin kai da kuma nuna cewa duk wanda yake da wata fahimta addini, in dai ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, to ya zama an ɗauke shi cewa musulmi ne, ba a ƙyama, ba a zagi, ba a cin mutunci da sauransu. Domin za ka samu asalin abin da ya jawo duka rigimar cin mutunci ne. Daga ran da wani ya zo ya zagi malaminka ko ya zagi shehinka ko ya zagi wani da ke ganin girman shi, to fa ba kowa ne zai iya jure wannan ba. Akwai wanda zai iya jurewa ya haƙura, amma akwai wanda ba zai iya ba. To kaga daga ya rama, shikenan an zama ɗaya. Shi yasa in a ce mutum yana da nutsuwa, in ma an mishin shi sai ya shiru, sai ya ƙyale mutane. Kamar da wani mai waƙa yake cewa, ina jin ko Imam Shafi'i ne, idza nataqa safihu fala tajibhu wa khairun min ijabatihi sukutu, fa in kallamtahu fararta anhu wa in kallaitahu kamadan yamutu. Yace wa idan wawa yayi magana, kada ka amsa masa, domin mafi kyan amsawar shine kai mai shiru. Sai ce idan ka kula shi, to kamar ka buɗa mashi wata hanya ce, amma in kai banza da shi, bakin ciki sai kashe shi.
Haka ne.
An gane? To da ce za a ringa ƙyale masu wannan hauragiyar da hayaniyar da haukan, masu zagin malaman da shehunan, a ƙyale su ta yi, ba wanda ke kula su. To daren da suka gaji da kansu sai kansu faɗa, sai suka ce to su wannan mutanen ma da suke zagi suke kisa suka kaza, me suka yi musu? To haka sai su haƙura, sai su ƙyale su, kuma ku shagala da abin dama da yawa. Mafi yawanci in ka shagala da Allah, sai kuma wasu mutane su kuma su shagala da kai. Amma haka in ka shagala da mutane, ka ɓata kanka lokaci, ba za ka samu lada ba kuma.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
Gwani, akwai wani abu da nake so saboda lokaci kafin mu rufe, ban sani ba ko za ka ce wani abu a kansa. Akwai wani gwamna a baya, ina ganin wanda ya sauka ne, ya yi magana cewa shi bai ga amfanin wannan karatun tsangayar ba ma. Ko yana ganin cewa saboda an samu makarantu na zamani ko kuma wasu abubuwa da suka taso kamar yadda muka yi magana a baya na ta'addanci, ake alakanta shi da irin wannan a makarantun. To shine yake wannan magana cewa bai ga ma amfanin su ba gaba ɗaya.
Eh, gaskiya ne, an samu wani gwamna musamman ma a nan arewa, wanda kuma abin takaici musulmi ne, ɗan musulmi, ya faɗi irin wannan kalma ta cewa shi bai ga amfanin ma wato wannan karatun da ake, ko me amfaninsa. So wannan shine kusan abin da muka faɗa a baya cewa babban abin da ke kawo wannan matsalar shine a ba yaro ilimin boko zalla, ya zama shi ya sani, shi ya iya. To dole wataran in ya girma bai san darajar kowa ba, bai san ƙimar komai ba sai wannan abin da ya iya. Amma idan tun daga farko ya san wancan, wallahi ko zai mutu ba zai taɓa ya kar manta fa a majalisa ne wani ɗan majalisa daga Sokoto, Allah ya saka mai da alkhairi, ya tashi ya kawo motion akan lalle sai an samar da hukuma mai kula da almajirai. Kai daga jin wannan mutumin, ko ba gaya ma ba, ka san yana da Yawwa, yana da background mai kyau.
abin ya fito.
So wannan shi abin da za mu mishi addu'a za mu mishi. Farko Allah ya shirya shi. Na biyu kuma idan za mu bashi amsa, sai mu ce babban amfanin su wa'annan makarantu na Alƙur'ani da ake yi shine na farko, ba dan su ba da yanzu Najeriya ba za a zama lafiya ba gaba ɗayanta. Domin kada mu manta wasu 'yan tsiraru ne fa aka ba su da jahilci, babu karatun addini, suka hargitsa wani ɓangare na Najeriya. To ka ɗauka da a ce ko ina haka ake ba a wannan karatun fa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kakka manta su waɗanda suke ta'addancin nan fa ba wanda suke ɗaure musu gindi kuma sai 'yan boko. Duk wanda ka bincika akwai wanda yake tare da shi. Ba yanda za a yi mutumin daji ya san yadda ake sarrafa bindiga. Ba yanda za a yi mutumin daji ya san yadda zai ɗauko mutum ya ce a bashi kuɗi a kaza, wallahi ba zai yi ba. Wasu ne suka koya musu. To a bincika su waye. To amma inda ake karatu, ake karatun Qur'ani, ake kaza, ake kaza, ka je ka bincika duk duniya zaka samu amfani zaman lafiya. Akwai wata ƙasa a duniya, na manta sunan ƙasar. Duk duniya ba ƙasa mai zaman lafiyarta. To ka je ka bincika Qur'ani suka riƙe. So shi wannan gwamna muna fata Allah ya shirye shi.
Idan kuma wannan kalma da ya faɗa, ya faɗe ta ne a bisa kuskure, muna fata Allah ya yafe mishi.
Amin, amin.
Amma dai gaskiya wannan kuskure ne babba. Mutum ya kalli makarantar Alƙur'ani ko masu karatun Alƙur'ani ya nuna cewa kaman ba su da wani, ba wani amfani da suke wa mutane ko kaza ko kaza. Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Wani kasancewar lokaci dole a nan za mu dakatar da shirin saboda yanayin lokaci. Insha Allah sai dai mu haɗa shiri na gaba. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masu kallon mu, a nan za mu dakata da wannan shiri, sai kuma mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. A madadin shi gwani Muktar Alhafizi da yake gabatar da wannan shiri, ni kuma da na gabatar Sidi Mustapha nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.